Wannan bidiyon yana da matuƙar mahimmanci ga duk wani ɗan asalin ƙasar Niger kuma mai son ci gaban ƙasar Niger. A cikin wannan bidiyon za mu ga yadda kamfanin ONAHA yake cika aikin da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya ɗora mishi nauyi na wajen ganin an samar ma al'ummar ƙasar Niger isasshen abinci a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Niger. A cikin wannan bidiyon za ku ga yadda kamfanin ONAHA yake gyaran shinkafa. Za mu kai ku har cikin kamfanin domin gani da ido yadda ake tace shinkafa har a sa ta cikin buhunna, har a fara ɗaukar ta a kai ta a cikin jihohinmu na ƙasar Niger. Wannan bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci. Kamar yadda kuke gani a nan, tarin shinkafa ce a cikin kamfanin ONAHA wadda aka samar ta cikin ƙasar Niger. Shinkafa ce noman ƙasar Niger, gyaran ƙasar Niger, kuma al'ummar ƙasar Niger ne za su amfana da wannan shinkafa. Don haka sai mu jinjina ga kamfanin ONAHA kafin mu shiga cikin bidiyon namu gadan-gadan. Kamar yadda kuke gani, ga shinkafa nan jibge kuma akwai ta cikin mangaza-mangaza. Alƙawalin da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya yi na cewa sai ya wadata ƙasar Niger da abincin da ake samarwa a cikin ƙasar Niger, za mu iya cewa wannan alƙawali ya cika. Kamar yadda kuke gani, ga shi nan ana loda shinkafa a kan motoci, kuma akwai tarin shinkafa mai yawa wadda aka samar a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Niger. Don haka sai ku gyara zama domin mu je mu shiga cikakken bidiyon yadda shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya bunƙasa kamfanin ONAHA, aka ba shi damar samar da abinci a cikin jamhuriyarmu ta Niger. Yanzu mu fara da wannan faifan bidiyon yadda aka fara ƙera shinkafa, ko mu ce yadda ake fara gyaran shinkafa har a kai ga samar da ita, a ɗura ta a cikin buhunna. Mu sha kallo lafiya a cikin wannan faifan bidiyon. Masha Allah, ina fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Bayan kun kammala yadda kamfanin ONAHA yake samar da abinci a cikin ƙasarmu ta Niger, yanzu kuma sai mu kai ziyara manya-manyan mangaza-mangaza inda shugaban ƙasa, ko mu ce gwamnatin ƙasar Niger, take tanada abinci domin al'ummar ƙasar Niger kuma domin wadata al'ummar ƙasar Niger. Wannan bidiyon da kuke gani a wannan safiya ce a yanzu-yanzu ministan kasuwanci ya kai ziyara domin ganin yadda gwamnatin ƙasar Niger take tanadar da abinci domin al'ummar ƙasar Niger. Wannan mulki fa za a iya cewa mulki ne wanda ya ɗauko salo na tare da mulkin tsohon shugaban ƙasa Tandja Mamadou. Idan ba za ku manta ba, Tandja Mamadou ya ɗauko irin wannan salo a shekarun baya, kuma al'ummar ƙasar Niger sun ga amfanin wannan tafiya ta kama mulkin shugaban ƙasa Tandja Mamadou. A lokacin Tandja Mamadou duk abincin da aka noma a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar, shugaban ƙasar yana sayen abinci ne wajen manoma da daraja, kuma ya kai shi ya ajiye a cikin mangazojin gwamnati. Daga baya ya fitar da wannan abinci kuma a saida ma 'yan ƙasa a cikin rahusa. To a yanzu ma wannan gwamnatin ta shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani irin salon da ta ɗauko kenan. Ga ya nan dai tarin abinci ne kuna gani a cikin waɗannan manya-manyan mangazoji, kuma ba ma mangaza guda ba, kuma ba a cikin jiha guda ba. A dukkan jihohin ƙasar Nijar muna samun labarin cewa akwai irin wannan abincin da ake tanada, wanda ana sayen shi ne a wajen manoma a cikin ƙasarmu ta Nijar, kuma za a ajiye wannan abincin zuwa gaba za a saida ma al'ummar ƙasar Nijar cikin rahusa domin al'umma su wadata da abincin da aka noma a cikin ƙasarmu ta Nijar. Bari dai kar in cika ku da ɗumi, bari in bar ku ku kalli wannan bidiyon. Amma kar da ka manta ka faɗa mana ra'ayinka a commentaire, kuma ka yi partagen wannan bidiyon domin 'yan uwa da dama su ga irin shirin da wannan gwamnatin ta shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ta yi domin wadata al'ummar ƙasar Nijar da isasshen abinci wanda za a cewa ƙasar Nijar ta fita daga cikin matsalar abinci.
Après la sécurité, un État doit assurer le vivre à sa population. Ici donc, oh, vous imaginez ? Ouh. Nous sommes ici dans les magasins de l'Office des produits vivriers du Niger, OPVN. Waouh! C'est pas du petit boucan. Waouh! Vous voyez ? Pour ceux qui viennent de nous prendre en cours, nous sommes en direct ici à l'OPVN. Ah.
Ils sont en train de faire ça, c'est leur travail.
Nous sommes ici en direct de l'OPVN, où le ministre de l'Agriculture, autant pour nous, le ministre du Commerce est en train de visiter les stocks des magasins de l'OPVN pour s'assurer que les dispositifs promis par l'État afin de rendre les vivres disponibles aux citoyens.
Maestro, c'est direct qui est en train de faire. Maestro.